Tun bayan ayyana ƙarin kwanaki 10 da Babban Bankin Ƙasa CBN ya bayar na ci gaba da karɓar tsaffin kuɗi a hannun mutane, wanda hakan ake ganin cewa ka iya kawo sauƙin samun kuɗin, sai dai mutane kuma sun ci gaba da dafifi zuwa bankuna domin samun kuɗin, wanda hakan ya sanya aka samu ƙarancin tsohon kuɗi da ma sabon kuɗi a hannun mutane.
Ai magana sababbin kuɗi ko tsofi babu ita, domin ana cikin matsala, ana cikin wahala. Da dai a baya an ɗan samu sassauci fiye da ma yanzu da ƙarin da aka yi. Domin a baya nan da aka ce ba ƙara ba, za ka iya zuwa banki ka ɗauko tsohon kuɗi, duk da dai gwamnati tana kuka da su akan ce suna zuba tsofaffin kuɗi ba za sa sabo. To amma duk da hakan ai an fi samun ahuwa fiye da cewar yanzu da aka ce an yi ƙarin. Da aka ce kuma an ƙara yanzu ya zama ba sabon babu tsohon, mutane suna cikin wahala. ₦20 in kana da ita yanzu ko ₦30, abin da za ka siya ma sai zama tashi hankali.
Gaskiya babu tsofaffin kuɗaɗen, sababbin kuɗaɗen ma babu su. Sakamakon rashin kuɗi, dama ita rayuwa sai da kuɗi komai yake gudana. Sakamakon rashin kuɗi a cikin wannan rayuwar, kasuwancin namu ma gabaki ɗaya ya tsaya. Wannan hali da muke ciki sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya maganar Allah, wannan ƙarin kamar ma dama ba a ƙara ba za a ci. Saboda me? Saboda yanzu ai kuɗaɗen sun yi ƙaranci sosai fiye da da a hannun jama'a. Saboda duk wanda yake da tsohon ma yanzu za a ga ƙoƙari yake ya ɓoye shi, ba ma sabon ba. Ka gane? Saboda duk wanda kuma da ba a ƙara ba, abin da zai faru shine kaga gobe ne, yau ne deadline, gobe kowa zai fito da sabon sa zai harkoki. Amma ƙara wannan da aka yi ya sa mutane sun riƙe sababbin nasu da suke da shi, sun riƙe ga tsohon kuma already kaga an riga an kai banki.
‘Ya'yanmu ba sa samun ciniki, ba ma samu. Wata ran sai mu wuni a cikin gidan nan ba mu ci abinci ba. In ka ba da 200 sai a ce ba canji, in ka ba da 500 a ce ba canji. Wani irin Najeriya ne haka? Ai sun shiga da mu wani hali. Daɗi kan babu, sai dai haƙuri da addu'a, amma ba ma jin daɗin Najeriya sam. ‘Ya'yanmu su je kasuwa su dawo ba kuɗi, su zo gida za su ba mu abin da za su ba mu babu, babu abinci, ina amfaninsa?
A'a, ba ma ka to ina ma sababbin suke ballan, ina tsofaffin suke ballantana ma sababbin. A gaskiya mu dai wannan canjin kuɗi muna cikin tashin hankali, dan mu ji muke ma har ma mun gwammace da an sani ba ƙara kwanakin ba. Domin kuɗi sun yi wahala, tun ɗazu muke yawo, mu ne POS, mu ne ATM, kuɗi babu. Yau dai a gurin mu ma a cikin gida ba mu da ko ₦5, daga mai neman rancen 200 sai mai neman rancen ₦100.
Ra'ayoyin wasu mutane kenan dangane da matsalar samun kuɗaɗe da ake ci gaba da shi a ƙasar nan da ma nan jihar Kano, wanda hakan ya janyo durƙushewar wasu daga cikin shaguna da ma kasuwanni a nan Kano domin ƙarancin kuɗaɗe a hannun mutane. Mustapha Mahmud Kankarofi, Premier Radio.
Premier Radio.